Kotun Ƙoli ta Najeriya ta raba gardama game da shari'ar ɗan tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido. Kotun ta yi watsi da ƙarar da Aminu Sule Lamido, ɗan tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido, ya shigar domin ƙalubalantar hukuncin da aka yanke masa. Ƙarar ta shafi hukuncin da kotun farko ta yanke, wadda ta same shi da laifin rashin bayyana kuɗaɗen waje har dala 40,000 a filin jirgin sama. Jami'an hukumar EFCC sun cafke Aminu a ranar 11 ga Disamba 2012 a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, yayin da yake shirin hawa jirgi zuwa birnin Alkahira na ƙasar Masar. Masu gabatar da ƙara sun bayyana cewa Aminu ya sanar da hukumar kwastam ta Najeriya NCS cewa yana da dala 10,000 kacal. Amma daga baya aka gano yana ɗauke da ƙarin dala 40,000 da bai rubuta a takardar bayyana kuɗi ba. Hukumar EFCC ta gurfanar da shi a gaban babbar kotun tarayya da ke Kano bisa tuhuma guda ɗaya ta ƙarya wajen bayyana kuɗaɗen waje, wanda ya saba da dokar hana safarar kuɗi ba bisa ka'ida ba, Money Laundering Act. A ranar 12 ga Yulin 2015, babbar kotun tarayya ta same shi da laifi tare da umarnin ya miƙa kashi 25 cikin 100 na kuɗin da bai bayyana ba ga gwamnatin tarayya. Bayan rashin gamsuwa da hukuncin, Aminu ya garzaya kotun ɗaukaka ƙara da ke Kaduna, inda ya nemi a soke hukuncin da umarnin ƙwace kuɗin. Sai dai a hukuncin da aka yanke a ranar 7 ga Disamba 2015, kotun ɗaukaka ƙara ta yi watsi da ƙarar tare da tabbatar da hukuncin kotun farko. Har ila yau Aminu bai gamsu ba, ya sake kai ƙara kotun koli, yana neman a soke dukkan hukunci da aka yanke masa a kotunan ƙasa. A ƙarshe, a hukunci ɗaya tilo da alƙalai suka yanke, kotun ƙoli ta ƙi amincewa da ƙarar, tare da tabbatar da hukuncin da kotunan ƙasa da na ɗaukaka ƙara suka yanke a kansa. Ƙarshen rahoton kenan, Sumayya Mustapha, Dimokuraɗiyya TV.